Masu bibiyan wannan channel namu na Bamai na Maths Class, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har yanzu dai muna nan a integration, kuma in ba manta ba muna nan a integration by substitution. So a nan ma mun sake dawowa a wannan integration da muke yi ta hanyar substitution. A nan ce mana aka evaluate integral of x minus 3 everything over x square minus 6x plus 2 dx, wato mu integrate wannan function ɗin with respect to x kenan. So a nan za mu fara da cewa solution. Daga nan sai mu ɗauki na ƙasan kawai mu letting ɗinsa ya zama wani abu na ƙasa, tunda shi ya fi yawa, ya fi girma akan wancan na sama. To sai ka ɗauke shi, sai ka yi letting ɗinsa ya zama u ko t ko p ko q ko any other alphabet da ka ga dama. To za mu ce let u equals to x square minus 6x plus 2 kenan, wannan kenan. So sai mu yi differentiating. Idan muka yi differentiating ɗinsa, du over dx kenan, za mu differentiating wannan function with respect to x, sai ya zama muna da du over dx equals to, a nan in kai differentiating ɗin x square, in dai an tuna, 2 za ta dawo nan, sai ya zama 2, 2x kenan, saboda a sama za ka ɗauke ɗaya, in ka ɗauke ɗaya saura ɗaya, power 1 kuma ba sai ka sa ba. Minus wannan 6x ne, tunda x ɗin nan ba ta da power, in ka differentiating kawai x ɗin za ta fita ya bar maka 6. Wannan kuma plus 2 ne, tunda 2 ɗin nan ba ta da x, ita ma ta zama 0. Wannan dai normal differentiating ne, dama an riga an saba. So daga nan sai mu duba a can muna buƙatar dx. To tunda muna da dx a nan, sai mu making ɗinta ta zama ita ce subject ɗin. Wato daga nan kawai in kana so ka making dx the subject, kawai ta dawo wurin 2x minus 6, 2x minus 6 shi ma ta dawo wurinta. Ko kuma in ka ga dama kai nan over 1, ka cross multiplication, duk dai yanda ka yi. Da ƙarshe dai za ka yi making dx the subject, shi zai zama du over 2x minus 6 is equals to dx. Saboda wannan ya dawo wurin dx, dx ya koma wajensa kenan. So daga nan tunda muna da dx mun sani, ko kuma in mun ga dama wannan mu sake simplifying ɗinsa, mu ce dx ɗinmu, wannan dx ne equals to du over, a nan mun ga dama za mu iya factoring because 2 is common. 2 can go here, 2 can go into 6. So za ka iya cire 2 waje, a ciki kana da x minus 2 into 6 kuma 3 times ne, kowa ya sani. To wannan ka yi factorizing wancan kenan. So yanzu sai mu koma can mu yi substituting. Therefore yanzu muna da integral of x minus 3 ɗinmu over x square minus 6x plus 2 dx, abinda aka bamu kenan, is equals to integral of x minus 3 ɗinmu yana nan na sama, muna da x minus 3 over wannan x square minus 6x plus 2, gashi gaba ɗayansa u ne, kawai za mu sa u. Dx kuma ga ta nan du ne over, instead of dx muna da du over 2 into x minus 3. So daga nan in muka duba, x minus 3 a sama ya kashe x minus 3 a ƙasa. Kawai abin da ya rage mana shine muna da integral of du kenan over u times 2 yana nan a 2u. So wannan shi ma za mu iya mai da shi ya zama integral of wannan 2 ɗin a ƙasa take, sai ta dawo waje. Mun ga dama ko kuma mu ce 1 over 2u du, saboda 1 times du zai zama da du ɗinmu over 2. Da wannan dai da wancan mun sani cewa duk ɗaya ne. So daga nan 2 ɗin nan number ce, za mu iya cire ta waje, tunda a ƙasa take za ta zama 1 over 2 a waje. Integral of 1 over u ne ya rage mana a ciki du. So wannan shi zai ba mu integral of 1 over 2. Dama in kai differentiating ɗin 1 over u, ln u zai baka, saboda idan muka yi differentiating, idan muka yi, sorry, integration, idan ka integrating ɗin 1 over u za ka samu ln u ne. So da in kai integrating ɗin 1 over x kana da ln x. So in kai integrating ɗin 1 over u kana da ln u plus constant of integration c. So wannan shi zai ba mu a half ln u ɗinmu, wannan u ɗin sai mu ɗauko ta, ga ta can. Mun sani cewa u is x square minus 6x plus 2. So sai mu sa yanzu a nan muna da x square minus 6x plus 2.
Then plus constant of integration ɗinmu c. To wannan shine solution na wannan problem da aka bayar. Mun gode.